Masu kallonmu, da fatan dai an kwana lafiya, an wuni lafiya masu kallonmu. To, rana dai ba ta ƙarya, sai dai uwar ɗiya ta ji kunya masu kallonmu. To, makwarwan Umaru Gurmaɗa ne ake fafata wannan wasa masu kallonmu, da shi da wato Ibrahim. To masu kallonmu, ga dai wannan wasa nan. To, ga dai wannan wasa nan, shi ma dai na wannan biki ne na ajan Abba Jibo Shagon Inda ake fafata wannan wasa da shi da makwarwan Umaru Gurumaɗan. Eh, masu kallon mu. Ibrahim Makwarwan Umaru Gurumaɗa da kuma Bahagon Nawa Gini, wanda ake wa laƙabi da Ibrahim Bahagon Nawa Gini, shine mai gajeren wandon daga ɓangaren wato kudu. Shi kuma dogon shine makwarwan Umaru Gurumaɗan daga ɓangaren wato Gurumaɗa. To, ga dai wannan wasa nan ana bakatan 'yan banza masu kallon mu. Ga dai wannan wasa nan, wallahi Bahagon Nawa Ginin yana nema ya halaka makwar. Ayya! Ya masu kallon mu, wallahi Bahagon Nawa Ginin Shagon Mada dai ya kashe wato makwarwan Umaru Gurumaɗan masu kallon mu. Eh, tawagar gidan Alhaji ta daraktan magina tafi dan dakuwa Santuraki Baso maga yaƙin birnin Zazzau Sulejan, wallahi ya hallaka tawagar gidan Alhaji Yahaya Ibnu Yusuf Kashi Ankari masu kallon mu. Ga Ashafa can ya tafi da shi, zai zagaya da shi.
Sannu na yau da na gobe, sannu madan jiya goga fadan jiya sun san bale da bawan sarki da ɗabale madan yau mata, ka cika ganin maza kamar yan mata. Kashe mutum a gafarta ma, duna ka kare na ya ba ci banga ka buge wani ba barin amana tsoro yanzu ina yi maka kuka ba kukan tuwo ba na fura ba. Dan auduga da goro na dan ana a shagon mafara na zaune bai ga gari ba sai dai gari ci gaba.
Kwaza bolo kowa shi ya ka.
Sannu da fama baleri, sannu da fama dan abdu, sannu da fama Badar da kaji da bayi na kan da dan namijin duniya wa gaba ka da ƙarfi goge mai kashe maulo in ka ji an yaba yaro wallahi ba bido babba ba in ka ji an yaba maulo halama ba bido.
Kallonmu, rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya masu kallonmu. Ga babur nan sabo dal masu kallonmu, mai amfani da wato caji, wanda kimanin kuɗinsa ya kai miliyan 1 da wani abu masu kallonmu, wanda mai girma Sadaukin Kaita, ɗan amanar mai girma gwamnan Katsina, wato Alhaji Haruna Mai Wada ya saka domin a fafata shi, shi ma a wannan wasa namu na al'ada na ƙasar Hausa, wato wasa mai kama da faɗa, wato damben gargajiya. Kun dai gan shi sabo ne fil masu kallonmu, wanda za a fafata wannan wasa nan da kwana 4 ko 5 masu kallonmu. Da fatan Allah ka ba mai rabo sa'a domin hasken Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama masu kallonmu. To masu kallonmu, to masu kallonmu, ga wasa nan na biyu kuma ya ƙara haɗuwa tsakanin dogon 'yan mage da kuma dogon bagaye. Allah ya ji kanshi da gafara. Eh, masu kallonmu, dogon 'yan magen dai shine mai beza ta shanshan bala, wato kamar bulu-bulu daga ɓangaren wato kudu. Shi kuma mai baƙin wandon shine dogon bagayen masu kallonmu daga ɓangaren wato Jamus, eh, arewa kenan masu kallonmu. To ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan. Har yanzu dai muna gidan tawagar mai girma Tafidan kan wato tafidan da kuwan Santurakin Baso, magayakin Bardan Zazzau Sulejan, Alhaji Tanko daraktan maginan, da kuma tawagar wato bindiga tirakun yaƙi Alhaji Gamba Baba na 'yan kuzo masu kallonmu, ciyaman na kudu na ƙasar Najeriya da kuma ciyaman na Jamus na ƙasar Najeriya masu kallonmu. To ga dai wannan wasa nan, Bukar ɗin Kaduna da kai da Alhaji Lawai Mamu da kuma wato Alhaji Babangida na gidan gwamna da Alhaji Manir ɗan Galadima da Ira Ma'azu mai ɗan kwali masu kallonmu da irin su Uban Biɗa, duk dai ga dai wato yaran naku nan dogon 'yan magen. Kai kuwa Alhajin Inusa mai agogo da kai da mai girma Yaliman Hiliyan duk duniya da kuma Alhaji Hali Kwastan da Alhaji Badamasi Alhaji Kan Mafari da wato mai gayya mai aiki shi ma wato Alhaji Babangida Asaba a bari. Ga gwanin naku nan wato dogon marigayi dogon bagayen Jamus ana fafata wannan wasa masu kallonmu. Ga ayya ya masu kallonmu, wallahi dogon 'yan magen dai ya hallaka dogon bagayen shi ma, wallahi ya sheƙe dogon bagayen. Dogon bagayen yana mamakin wannan kisa da aka yi masa masu kallonmu. Wallahi yana mamakin wannan kisa. Ga dogon 'yan magen nan ya je su gaisa da shi kuma masu kallonmu, kuma ya ƙara ba shi haƙuri cewar kada ya damu, wato wasa ne.
Goge ba in ka ji an yaba damben mutu a mai kuri ba tuno batun shago ba ɗan ado mai hagun mai dama ya hagun takiya ka koma dama. Yan maza ku ji kiɗin ku tuturu na bakura duna mahaukati na yamma gari ni rigima ara mai ɗime ko irma mutuwa ina ruwanki da tsoho kai su lafiya gidan ɗan gangu. Sanu da fama ɓale da sanu da fama ɗan Abdu, sanu da fama badara da kai da bayi na kan da ɗan namijin duniya gaban ka da ƙarfi goge mai kashe maulo. In samji idan hakin da kalamuno lafiya a kai maki gawa yaro gafara ka ga sababi nan ka da arabu ta fari malam baka san halin kanin ajali ba sanu daɗi ba shi da mutuwa ke daɗi kina kai.
To masu kallonmu, dan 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 dan, wallahi ya ɗaga bindigar. To masu kallonmu, a shafan gidan ɗan gulbi kenan masu kallonmu. Ga karen gida ya ce ga kura, ga dogo ɗan zakalkala, ga kuma 'yan magen kudu masu kallonmu. Wallahi 'yan magen kudu an ɗauko waƙar ɗan zakalkalan yana nema ya tokare shi, kamar wannan wasa shi ma zai yi ya haɗu masu kallonmu. To, Alhaji Inusa mai agogo, wallahi da kai da Alhaji Hali Kwastan da Alhaji kan mafari gare ka. Alhaji Lawai Mamu da kai da Alhaji Baban gidan gudan gwamna da Alhaji Mannan ɗan Galadima, kuma gare ku. To, ga dai Masu kallon mu, kun dai ji abu da ciyaman Aminu Nansa yake gaya wa wato Bahagon Ali Kansilan, na wato Dakta Baban Gidan Gurumada, na mai girma Sarkin Yamma, na Alhaji Tukur Ambursa, wato yana bugu ana zagin shi. Wato Bahagon Ali Kansilan kenan, masu kallon mu. To, a shafan ɗan gulbin da ya ɗauko waƙar kowa ya girgiza shi, masu kallon mu, na ranar wannan biki na karramawa na ajo wanda ake wannan yaro wato Abba Jibo Shagon Inda. Masu kallon mu, gashi nan dai kowa yana addu'a. Bahagon Ali Kansilan yana kallon shi, yana nuna shi, masu kallon mu. Shi kuma Bahagon Bin Sama'ilan yana nuna sama, yana nuna ƙasa. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan wanda aka alkawari za a yi na ranar bikin karramawa na ajo na wato Abba Jibo Shagon Inda. Gashi nan an take an raba rana, masu kallon mu, tsakanin tawagar Alhaji Tanko daraktan magina da kuma tawagar Alhaji Yahaya Ibn Yusuf Kash Ankari. To Ahmed Makera, gare ka, fiya fiya na Kudawa, kai ma gare ka. Ga dai wannan wasa nan ya haɗu. Abu Sa'adu mai nato gashi can a sama. Wallahi Bahagon Alkansila yana kallon ka, kai kuma Bahagon Biyu Sama'ila, wallahi ga Alhaji Baban Gida na gidan gwamnatin yana kallon ka. To fa Lawai Mamu, gare ka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Alaisani mai goro, wallahi gare ka. Inna lillahi. Bukar ɗin Kaduna, kai da Aminu Fasi gare ku. Yusuf Yalo, gare ka kai ma. Abubakar Kalambaina, Alhaji Abubakar operation manager, kai ma gare ka. Ga dai wannan wasa nan, inna lillahi, shi ma dai ba a san macito ba sai miya ta ƙare, masu kallon mu. Bahagon Alkansila da kai da Bahagon Biyun Sama'ila ake fafata wannan wasa, masu kallon mu. To ga dai shi nan an je bakin iya ayya ya, masu kallon mu, wallahi tallahi one shot, one shot, masu kallon mu. Wallahi gashi nan ƴan uwansa sun kinkime shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wallahi tallahi dan banzan yaron nan ya halaka shi, shi ma wallahi ya aika shi lahira, ya gano ana dan wake. Alhaji Abubakar operation manager, wannan dan banzan yaro naku Bishir FKD, wallahi akwai bankaɗaɗɗe. Wallahi one shot yake ko two shot, wallahi ya halaka Bahagon Biyun Sama'ilan, wallahi ya tafi lahira, ya gano ana dan wake. Abu Sa'adu da kai da Alhaji Sani mai goro, wallahi tallahi ya halaka shi. Dr. Baban Gidan Gurumada Yusuf, wallahi sakatare Sarkin Yamma Alhaji Almanaja, wallahi ya halaka shi, wallahi ya halaka Bahagon Biyun Sama'ila, wallahi ya tafi lahira, ya tafi jun, amma bai daɗe ba ya dawo. Duk da dai shi ma jarumi ne, wallahi duk da dai ka dinga gyara mana mana kai, duk da dai shi ma jarumi ne, wallahi ya halaka shi, wallahi tallahi ya halaka shi, wallahi tallahi, masu kallon.
Mun aike shi lafiya ya dawo. Ai na faɗa maka goga da ka tashi zaka rara dambe an ne ko ruwa za ka sha ba. Illa ni suna faɗin bani yoyo. Yau ga bakin ba wance na mai kashe mu na bayi. Dan yaron ga mai taro mu na shanu dan Abdu ya canye ya tafi lafiya garin dan gangu. Ai na faɗa maka goga. Babu iri abin da na yi mani zafi, babu kamar kashin da kai
Tashe da ka yi mana.
Wanda da gandi inda ka ci giwa da ƙarfi garba kula ke sai mun koma mai mai kula ke kowa na sha guda da yin wa kuwan kula ke koko damben ganin ku ba shi da mai mai. Iya kiya a da mace kuɗi ya ba mu gobe da safe ya ka 800 ya faye. Gandi akwai ɗiyan rundawa ashe dai ba kamar maza ka maza ba, amma ɗiyan su ba su da ƙarfi. Ashe dai ba kamar maza ka maza ba, Umar na mai biya ɗaya anna. Ba ka yi caga da waɗi.
Ka da fari. To bare gobe lahira ya ka kwana.
Ku tambayo mutanen kuriya, to wanda a bagaren nasu mun face mashi maɗiga. Dan abudu ya kashe buzu, buzu na waila mai taɓa ya gwai buzu ya cikali ta gamma shishi ga margarin gaba ni da kowa kun bani an da kama ni kashi. Haba jama'a, abin da bai ci kare ba wallahi bai kashe kura abin.
Masu kallon mu, ga wannan bankaɗaɗɗen yaro nan, wallahi tallahi ya zo gurin mai gidan nasa. Wallahi yau ma one shot, one shot ya aika shi lahira, sai da ya gano ana ɗan wake. Eh, wannan yaro na Abu Sa'adu mai NATO, wallahi bankaɗaɗɗen yaro ne, wallahi tallahi. Abu Sa'adu mai NATO, wallahi wannan yaron naku ku ƙara riƙe shi. One shot yake ya aika shi lahira, sai da ya gano ana ɗan wake ɗan nema. Wallahi masu kallon mu. To masu kallon mu, kai ɗan gyara mana, ɗan gyara, ɗan gyara. Masu kallon mu, ga dai ɗan banzan yaron nan, wallahi wannan yaro nasu wallahi ya ƙara yin one shot, wallahi tallahi. Gashi nan ya zo gurin wato ciyaman Dr. Baban Gidan Gurmaɗan da kuma mai girma sarkin yamman, wato sakatare na Gurmaɗa da ciyaman na ƙasar, wato na jihar Katsina gabaki ɗaya. Dama haka suke wannan zama da Gurmaɗa da Jamus da kuma Kudawan dambe, wato masu ruwa da tsaki ne. Gefe na ga Irama Azume ɗan kwali, ga kuma PRO wato Bishir Sikifa na Jamawa da kuma mai ruwa da tsaki na wato kudu, ga kuma Malam Zakari. Masu kallon mu, ga kuma tsohuwar bataliya nan masu kallon mu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Shamsu ɗan zaki kenan, shi ma gashi nan ya saka beza wato wannan wasa masu kallon mu. To masu kallon mu, tsohuwar bataliya kenan, lokacin waɗansu babu dai waɗansu masu kallon mu. To masu kallon mu, bacin wato babban shaidanin a shifan ɗan gulbin ya ta wato ya ta da kowa, ya girgiza kowa, sai gashi nan an take wannan wasa, an raba rana wanda aka yi alkawari na tsohuwar bataliyan, wato Shagon Abataman da kuma wato Shamsu Kanin Yemi, wanda ake wa lakabi da Shamsu Ɗan Zaki. Babu shakka su ma a duniyar dambe wa'annan sun yi bajinta, wanda shi Shagon Abataman wanda ake wa lakabi da Bula Bawan Yaƙin, mai gidansa Alai Tafi daraktan magina, wallahi da muka zanta da shi ya ce bai mantawa irin riƙe musu Abujan da ya yi, ya hana kowa sakat. To sai dai lokacin waɗansu ne babu waɗansu masu kallon mu. Gashi nan ana bakacin banza.
Wala hawla wala quwwata illa billah.
To ga dai wannan wasa nan, wanda wannan wasa kusan kwana 6 zuwa 7 baya Shagon Abataman ya hallaka Shamsu Ɗan Zaki. To yau ma gashi ta ƙara haɗuwa na wannan damban gasan masu kallon mu. Gashi nan kuma a nan gurin wancan karin ma aka yi wannan kisa masu kallon mu.
A sha ruwa da
To masu kallon mu. Allahu akabar. Masu kallon mu, Shagon Abataman kenan shi ma Aka ɗauko waƙan mai gidan nasu masu kallon mu. Duk dai waƙoƙin tsohuwar bataliya. To ga haɗari na biyu na an ƙara dawowa wannan wasa masu kallon mu tsakanin Shamsu ɗan Zakin da kuma wato Shagon Abataman. Ga dai wannan wasa nan, wallahi gashi nan ana bakacen 'yan banza masu kallon mu. Labawan yaƙi, Shagon Abataman kenan, da shi da Shamsu ɗan Zaki ake fafata wannan wasa masu kallon mu. Ga dai wannan wasa nan, wallahi gashi nan an kusa zuwa bakin iyaka kuma bai fi mita 3 ba. Ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, Sifika na Babura da kai da wato kawai mamu ake fafata wannan wasa. Abdallah Kwara, kai ma ga gwanin naka nan. To alƙali. To hankalin maza dai ya tashi masu kallon mu, lokacin waɗansu dai babu waɗansu. Ga dai shi nan an ƙara dawowa dai za a ci gaba da wannan wasa masu kallon mu. Ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. Wallahi tallahi tarihi yau ma ya maimaita kansa masu kallon mu. Wallahi ga dai wannan wasa nan, Bilabawan yaƙi, Shamsu ɗan Zaki ya yi ihu, wallahi yana nema ya farmake shi amma ya kiya. To alƙalin wasan ya ce a bar wannan wasa haka masu kallon mu. To masu kallon mu, rana dai ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Masu ruwa da tsaki kenan na shugabannin damban Gurmaɗa da Jamus da kuma Kudu. Ga Ira Ma'azu mai ɗankwali, ga Abu Sa'adu mai NATO, ga Alhaji Bashir Sikifo tsakiyarsu, ga kuma wato Isiya CPS, ga kuma Dr. Baban Gidan Gurmaɗa, ga mai girma Sarkin Yamma.
Da Bishir Sikifo su ne suka samu wakilta Baba Gambo da 'yan kuzo. Mai girma Sarkin Yamma su kuma su ne uba mai duka kenan Alhaji Hayya bin Yusuf Kashi Ankari. Ga wannan mashin sai ranar Asabar za a dawo da shi. Eh, aka dawo da shi wannan da mai girma na amana na Katsina, Sadaukin Kaita Alhaji
Nan ma ya ma fi kyau ma wallahi.
Suna magana ga mashin ka ɗauka gabansu, amma ka shige ka ce ka haye.
Eh wallahi aikin banza ma nake ma yi ba, kaga nan ma na ma
Insha Allah za a yi zaɓe ranar Asabar, za a yi zaɓe ranar Juma'a. Allah ya sa mu yi lafiya mu tashi lafiya. Yanzu arewata ku da ba ku ba da tumba.
To masu kallon mu, wayannan da kuke gani dai su ne masu ruwa da tsaki na ɓangaren Jamus, Gurmaɗa da kuma Kudu na jihar Katsina masu kallon mu. Wannan babur an yanke an wato ya fita daga hannun ƙungiya ya koma hannun wayannan shugabanni, sai ranar da aka buga za a buga fanar za a zo a fito da wannan mashin wanda mai girma wato Sadaukin Kaita, wato ɗan amanar gwamnan jihar Katsina, wato Honorable Haruna Mai Wada kenan, wanda ya saka wannan babur na kima kuɗi naira kusan miliyan 1 da wani abu. Wadawa! To masu kallon mu, 'yan magen kuɗin da kuma ɗan zakalkala, ciyaman Aminu Nasta ya ce gobe idan Allah kai mu a zo a yi damban 50,000. Eh. To ga wani wasa nan kuma za a fafata shi shi ma tsakanin Nawa Gini Shagon Mada. Ba mu dai san ko wato ashe da Sangwam za a fafata wannan wasa shi ma yanzu yanzu nan ba tare da ɓata lokaci ba masu kallon mu. Yeah. To, Sangwam na Kawoji shi ma na ɓangaren wato Gurmaɗan gashi nan a shafan ɗan gulbin ya ɗauko waƙarsa galiya ƙungiya nan yana sa mai koriyar beza shi ma wanda za su fafata wannan wasa da shi da wato Nawa Gini Shagon Mada masu kallon mu.
Na huɗu ba haɓa ya hayar tarasa.
To masu kallon mu, ga wannan wasa na shi ma wanda aka yi alkawari an take an raba rana tsakanin Nawa Gini Shagon Madan Da kuma Sangon ɗin Gurumaɗan masu kallonmu, wanda ake wa laƙabi da Sangon na Kawoji. To, ga dai wannan wasa nan, Abubakar Kalambai na gare ka, wallahi kai ma Lawai Mamu gare ka, Alhaji Manir Ɗan Galadima ake fafata wannan wasa dai shi da mai girma Sarkin Yamma, ko Abu Sa'adu Mai Nato, ko Alhaji Almanaja, ko kuma Dakta Baban Gidan Gurmaɗa. Ga dai wannan wasa nan, Abubakar Bukar ɗin Kaduna ake fafata wannan wasa da ciyaman Aminu Fansi na jihar Sokoto, wallahi tallahi, ko kuma wallahi Abubakar Kalambaina gare ka, Alhaji Bishir Operation Manager kai ma gare ka, Yusuf Yalo Bishir MKD gare ku. Ga dai wannan wasa nan, Alhaji Sani Mai Gora Daura gare ka. Inna lillahi, wallahi komai na iya faruwa a wannan wasa masu kallon mu. Ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan, Sangon na Kawoji, Sangon ɗin Gurmaɗa, nawa ginin Shagon Mada na Kudu, gashi nan ana auna auna masu kallon mu. Ga dai wannan wasa nan, to masu kallon mu, wallahi Sangon ɗin ya lafta mai hannu amma bai faɗi ba, wallahi bai faɗi ba masu kallon mu.
La hawla fi zatillahi, la ilaha illallah, a sha ruwa da wannan.
To, alƙalin wasa gare ka. To, a shafar ɗan gulbin da ya ɗauko waƙar wato nawa ginin da kuma Sangon ɗin, kowa an ƙara girgiza shi. Dare dai ya fara yi koma ya yi, amma wannan wasa an tsaya a ga yadda za ta kasance. Mu ma haske muke ƙarawa masu kallon mu. Gashi nan an dawo haɗari na biyu, komai to na iya faruwa wallahi inda aka ci gaba da wannan wasa masu kallon mu, dan kowa ba shi jira, kowa baya jira masu kallon mu. Gashi nan ana aune aune, Sangon na Kawojin, wato wanda ake wa laƙabi da Sangon ɗin Gurmaɗa, gashi nan ana bakatan 'yan banza, gashi nan da shi da nawa ginin Shagon Mada, an kusa zuwa kuma bakin iyaka. Ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, wallahi tallahi Sangon ya lafta mai hannu, shi ma na Shagon Madan ya lafta mai hannu masu kallon mu. Gashi nan ana zagaye zagaye, gashi nan an zo bakin iyaka. Ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, ga dai wannan, ayya ye masu kallon mu, wallahi Sangon na Kawojin shi ma dai ya hallaka nawa gini Shagon Madan masu kallon mu, wallahi shi ma ya hallaka shi. Gashi nan an tafi da shi, za a zagaya da shi masu kallon mu.
Sun kama masha hula ya ma sai sabuwa da nono shanu.
Gulbi ya wuce da ɗan masu ruwa, faɗa masa goron nan uba hiton bai kwamba, wanda da ka wali wale da Umar da Tuluku, har kuma jimlan dawa da bai jimla ba, ya buɗe hannuwa ya ci ƙasa. Gabar gara da yamma ga kuriya ba mutan gari ku gwada ma in gidansu Umar da Tuluku in kun zo ku.